Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Zamanin Kenan. Littafin mawallafiya Ummi Ma'aji, wanda Zainab Ibrahim tare da Bilkisu Muhammad suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ta waya Alhaji Khalil ya kira 'yan uwansa wanda aka ci sa'a kuma duk suna gari, ya shaida musu dalilin kiran kuma suka ga dacewar yin haka. Ana idar da sallan isha'i suka isa unguwar Rimi gidan Malam Isuhu. Kwatsam kuwa suka ci sa'ar ganin malam ɗin a bakin ƙofa, da alama baƙi zai raka. Sai da ya sallami baƙin nasa tukun ya musu iso cikin matsakaicin falonsa wanda ƙofar ke harabar tsakar gidan. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Sai ka gan mu kwatsam babu sanarwa ko, cewar Alhaji Khalil. Dr. Isuhu ya ce a haba Alhaji, ai babu komai, ba laifi ba ne ma hakan. Bayan sun sha lemon zoɓo da Hajiya Zainab ta aiko mami ta kawo musu. Bayan malam ɗin ya koma ciki ya mata jawabin zuwansu. Sannan Alhaji Khalil ya bayyana masa dalilin zuwan, kana ya ƙara da ban haƙuri. Dr. Isuhu ya katse shi da cewa haba Alhaji, magana ai ta riga ta wuce, an yafe, yarinyar ma ta yafe, sai fatan Allah ya yafe mu baki ɗaya. Maganar aure kuwa ba ni da ja, zan so hakan ta kasance, amma sai na ji daga bakin yarinyar, ba zan iya yi mata tilas ba, saboda yanayin da take ciki, har yanzu ta gaza walwala ta ci gaba da rayuwarta kamar yadda ta saba. Don haka a ƙara ba wa shi Sirajan haƙuri, ya ɗan ƙara daurewa zuwa nan gaba ta samu sukunin zuciyarta, sai mu ga abin da za a yi. Alhaji Wali da har ya ɗan fara fusata ganin tamkar rainin wayo ne ake sanya musu, ya ce, ni ina ganin ko bayan auren ne ai za ta iya samun sukuni, kada ka yi magana bi mana malam, ku ne fa kuke faɗa mana abin da Allah ya ce akan cika alkawari. Malam ɗin ya ce ai ba alkawari ne ba dama can a baya, tun a wancan lokacin abin da na ce shi ne a jira Allah ya sauke ta lafiya. Ka fahimce ni Alhaji, ba ni da niyyar hana masa auren Kulsum, kamar yadda ba zan tilasta mata ba idan ta ce a'a, sai dai in yi ƙoƙarin nusar da ita wanda insha Allahu za ta ji maganata. Zai sake yin magana kenan Alhaji Khalil ya katse shi dan ya san halin ɗan uwan nasa. To babu komai malam, kamar zuwa wani lokaci ne za mu ƙara tuntuɓar ka. Ya ce kada ka damu, ni da kaina zan tuntuɓe ku, ko na faɗa wa Ibrahimul Mu'azzan yi muku bayani. Ya kaɗa kai kana ya ce hakan ma ya yi, amma bari na amshi lambar ka sai mu yi maganar. To da haka dai aka kammala zaman gaba ɗaya. Malam Isuhu ya zayyana wa matar shi komai, ta ja numfashi ta fesar kafin ta ce, Malam, auren nan fa shine kawai mafita, ni ban ga dalilin da zaka ce wai sai ka ji ta bakinta ba, a ɗaura auren nan salin alin shi ya fi rufin asiri. Naji ya isa, wuce ki kira min ita. Ta yi jim kamar za ta sake yin magana, sai kuma ta fasa, ta miƙe ta fice daga ɗakin. Ɗakin su Kulsum ɗin ta shiga ta kira ta, take ta biyo bayanta, dama sanye take da dogon hijabinta har ƙasa. Suka shigo ɗakin tana biye da bayanta. Ta durƙusa gabansa cikin lallami ya fara yi mata maganar kafin ya dire da faɗin, ba na son na takura miki ne Kulsumu, duba da abubuwan da ya faru a rayuwarki, idan kin amince to ina son na sani yanzu, Don na san abin da zan faɗa musu. Yanzu nan iyayen yaron nan suka bar gidan nan kan maganar nan, su a son ransu ne a tsaida musu da rana kawai. To na ce su dakace ni sai na ji ta bakin ki tukuna. Tun kafin ya ƙarisa maganan take ta faman shekar kuka kanta a ƙasa. Da ƙyar ya lallaɓa ta ta daina kukan, sai ajiyar zuciya kawai take faman yi. Da ƙyar kalamanta a rarraba take cewa, ni dai a ƙyale ni, karatu zan ci gaba da shi. Ina da wannan niyyar dama, amma auren ma wani abu ne mai muhimmanci, kuma ni kaina ina miki sha'awar auren yaron nan Kulsum, ko don abin da ya faru. Ba na jin zaki samu matsala idan su ɗin ne. Ba zan takura ki ba Kulsum, amma zan baki shawara da ki yi tunani. Ni ina maraba da lamarin, amma ba zan miki dole ba, sai dai in kin amince zan yi farin ciki ƙwarai da gaske da yin hakan. Banda shekar kuka babu abin da take yi, in suka matsa mata sai dai ta ce ita dai a bar ta don Allah ta ci gaba da karatunta. Dole suka ƙyale ta, ta wuce ɗaki tana ta gurshikan kuka. A haka har aka sami wata 4 zuwa wannan lokacin kuwa Kulsum ta ware ta ci gaba da rayuwanta kamar na baya. Gata kam sai abin da ya ƙaru. Tuni kuma Dr. Isuhu ya yi duk cuku-cukun da ya kamata Kulsum ta koma jami'ar ABU da ke Zaria ta ci gaba da karatunta. A nan gidan yayarta Binta take, bayan an jama ita Bintan kunni sosai akan ta kula da shige da ficen Kulsum ɗin. Ganin irin yanayin da Suraj ke ciki ne ta sa Mu'azzam da kansa ya je yayi wa Dr. Isuhu maganan Kulsum. Hakan ce ta sa da ƙyar aka shawo kanta ta yarda, amma kan in zai iya jira ta gama karatunta dole ya haƙura akan hakan. Haka ta ci gaba da karatunta hankali kwance. Bayan shekaru 2, izuwa lokacin kuwa Kulsum ta kammala karatunta, suna zangon karatu na ƙarshe ne. Gaba ɗaya ta ƙara canzawa, ta goge sosai, nutsuwa sai abin da ya ƙaru. Ba ta da matsalar komai zuwa yanzu, mantawa ma take da irin ƙaddarar da ta afka mata. Tun da ta fito daga banɗaki idan ta yake kansa, sai juya wayar yake hankalinsa a tashe. Me zan yi ne yarinyar nan ta saurare ni? Ya Allah na. Bai ƙarisa ba kuka ya ƙwace masa. Ta wuce gaban madubi ta shirya kanta cikin riga da zani na Super Holland, ta kawo a baya after dressing ta rufa, ta shirya tsaf, ta wuce kan katifan da ke can ƙuryen ɗakin, ta amshi wayar da ke hannunsa, sannan ta kamo hannun nasa ba tare da ta ce masa uffan ba. Ya bi ta tamkar raƙumi da akala, don baya mata musu kan duk abin da za ta yi masa, da yake tsaf yake. Bangaren Hajara suka shiga, tana shaida mata idan an ɗauko su Amal daga makaranta ba sa nan za su tafi Zaria. Kina nufin duk wulaƙancin da yarinyar nan take muku ba za ku ƙyale ta ba? Yanzu dangata ma Bilkisu ke ce mai raka yayi Suraj ɗin zance kamar ita kaɗai ce mace, saboda Allah a ƙyale ta mana, banda ma jarrabawa me yayi Suraj zai yi da wannan yarinyar? Haba wallahi ni har na fara tsananta ma, shekaru wajen 4 ana ta magana guda ɗaya. Bilkisu ta dafa ta tana murmushin ƙarfin hali ta ce da ita, kwantar da hankalinki ‘yar uwata, na riga na ɗau hakan a matsayin ƙaddara, ni duk abin da zai sa yayi Suraj farin ciki shi zan yi, matuƙar bai saɓa wa umarnin mahalicci ba, don haka kar ki tsane ta, ki taya ni da addu'ar Allah ya sa ta amince da auren kowa ma ya huta. Allah sa kuma kada na zama ‘yar kallo a tsakaninsu. Ta ƙarashe muryar tana rawa da sanyin kuka. Bari, bari Bilkisu, insha Allahu babu wadda ta isa ta raba ki da yayi Suraj ko wace ce ita kuwa, insha Allahu Allah ba zai wofintar da ƙoƙarin da kika yi a kansa ba. Ta rako ta har wajen motar sai da ta gaida Suraj ɗin ta musu a dawo lafiya. Bilkisu ta ja motar, shi dai Suraj kallonta kawai yake yi ba tare da ya tambaye ta ina za su ba. Ganin za su fita daga cikin Kaduna ne ya sa ya daure da ya ce da ita, wai ke ina za ki kai mini sai zuba gudu kike yi babu bayani. Ta murmusa idanta yana bisa kan titi kafin ta ce masa, jira mana ka gani. Ganin sun ɗauki hanyar Zariya ne ya sa ya ce mata, don Allah ki maida mu gida Bilkisu, in dai gun yarinyan can zamu je bana so, wallahi na haƙura da ita, ba ta suna, ba na son abin da zai zo ya shiga farin cikin iyalina, wallahi na haƙura, don Allah mu koma gida. Ke ba ma ita ba wallahi duk matan duniyan nan bana buƙatar su, ke kaɗai kin ishe ni. Cikin takaici a ranta ta ce, wai farin cikin iyalinsa, ko yaushe ya kwantar da hankalin nasa da har aka samu farin ciki a iyalin nasa oho.
Sai ka ce ba shi ne yake kasa bacci da daddare ba, ko rintsawa baya yi sai kuka. Ta daure dai ta ce masa, yau dai mun riga mun fito, ka yi haƙuri mu ƙarisa. Nan da nan suka isa Zaria, da yake gidan Bintan ba baƙonta ba ne, ita ta fara shiga, kana aka yi masa iso. Bayan sun gaisa ne, ruwa kawai suka sha da kayan motsa bakin da aka kawo musu. Kafin ta ce, Allah dai ya sa Kulsum ɗin tana nan, mun zo babu sanarwa. Bintan ta ce, aiko ɗazun nan ta wuce Kaduna, tafiyar ce ta taso mata afujajen. Ta galla musu ƙarya, gaskiya ita haka kawai ba ta ra'ayin wannan auren, sannan tana tausaya wa Bilkisu, gefe guda kuma ba ta son ɓatawa Kulsum, tun da ta lura ita fa ba ta ra'ayin wani Suraj. Ita sam tun faruwar abin da ya afku bata ƙara ganin ma Kulsum da samari ba. Haka suka taso suka taho, abin mamaki Suraj bai ji komai ba na ɓacin ran wai ba ta nan, wanda tana nan ɗin ba wani Kadunan da ta tafi. Suna dawowa Kaduna ya kirayi Mu'azzam kan ya shirya masa tafiya shi da Amal da Bilkisu zuwa Umara da kuma Istanbul wato Turkiya, so yake su huta. Da yake abin nasu ne kwana 2 tsakani komai ya kammala. Addu'a sosai yake yi kan aurensa da Kulsum, wanda yake jin kullum tamkar ana ƙara zare ta daga cikin ransa. Babu wani masifaffen soyayyen nan da yake mata a baya. Gaba ɗaya hankalinsa akan matarsa yake yanzu, wanda yake jin wata irin masifar soyayyen da yake yi mata, ko babu komai kyawun halittanta ya ja mata soyayyarsa. Su da suka tafi da zummar yin wata 2, in sun yo sati 2 a Saudiya su wuce Turkiyya birnin Istanbul su yi sati 2, sai gashi sun share watanni 3 kafin ya wuce London gidansu na can ya masauki, da yake akwai ma'aikata a gidan, gidan tsaf yake. Bilkisu ta so ta damu, ya kalallame ta akan bai son zaman Najeriya ne yanzu saboda rashin Hajiya Ruqayya, yana so yayi PhD ɗinsa ne, in ya so Bilkisun ita ma ta ci gaba. Don haka babu wanda ya masa musun hukuncin da ya yanke, tuni ya ci gaba da karatunsa shi da Bilkisu. Amal ma an saka ta a makaranta. Gefe guda kuma aka damƙa masa amanar tafiyar da wasu harkokin kasuwancin na can. Duk da an raba gadon su, hakan bai kawo rabuwan kawunan su ba, sun ci gaba da kasuwancin su. Ƙarƙari dai kowa ya san nasa rabon, dama su 5 ta bari, maza 3 mata 2. Hankali kwance suka buɗe sabon shafin rayuwa mai cike da ƙauna da soyayya, musamman da likita ya tabbatar musu da Bilkisu na da shigar ƙaramin ciki, sai fatan Allah ya sauke ta lafiya. Bayan shekara ɗaya, tuni Ummu Kulsum ta kammala digirinta, sakamako kawai take jira, ta fita da second class ne, sai ya jira kawai take a tura ta wurin bautan ƙasa. Zuwa lokacin har ta daina mamakin yadda Suraj ya manta da ita. Allah ya sani ita fa dama ba ta son sa sam, bai taɓa shiga ranta ba, har kullum addu'arta Rabbi ya wargaza wannan auren ya dawo mata da sahabinta. Shi take so har gobe, bata kuma daina addu'a ba, tana sakayawa ne kawai tun ranar da Binta ta kama ta tana kallon hotonsa, ire-iren waɗanda yake bata lokacin suna tare. Aifa sai da ta mata kaca-kaca kan bata da zuciya, duk wulaƙancin da suka yi mata, ashe bata cire shi a cikin zuciyarta ba dama, tamkar za ta rufe ta da duka haka ta mata. Ƙarshe ta kwashe hotunan tare da duk wani abu da ya dangance shi ta ƙona su. Shi yasa yanzu take bin komai a sannu, amma tabbas zuciyarta sahabi take so har gobe. A satin ne kuma aka tsaye da auren Suraj da Kulsum wata ɗaya. A gigice ya ƙarasa gidan saboda ya gina musu matsakaici, ga ɓangarensa ga na mahaifiyarsa wato Hajiya Izima. Ya zube zagwab bisa kujera mai cin mutum biyu wato tusita a falon Hajiya Izimar, banda zufa babu abin da yake yi. A firgice ta tambaye sa, lafiya ka shigo haka hajaran majaran? Me yake faruwa? Murya da illahirin jikinsa rawa yake yi ya ce, Hajiya, Kulsum na gani, wallahi ita na gani. Yanzu nan fa na ganta a wani ƙaton shago, ki taimake ni Hajiya, wallahi ina santa har yanzu, ki taimaka min a ba su haƙuri. Rajab ta zauna gefensa, abin da take gudu ya faru. Tuni ta yi nadamar rashin mutuncin da ta gurza wasu Ummu Kulsum da iyayenta ba tare da ta yi ƙwaƙƙwaran bincike ba. Ta daure dai ta ce, ka yi haƙuri, ba na jin za su saurare mu, duk da cewa su ɗin mutane ne na gari, amma yadda muka yi ba haka ya kamata mu yin ba. Idan rabonka ce ko ana ha maza ha mata sai ka sake aurenta, ka ga yanzu ba aure tsakaninku, Saki uku fa kai mata, ko ka manta ne? Ya ce wallahi Hajiya, saki uku ana mai da shi ɗaya in dai a tare ne lokaci guda aka yi, don Allah ki taimake ni. Ganin kamar ba a hayyacinsa yake ba, ta ce da shi kaga ya isa, zan yi tunani, wuce wajen matarka kar ta ji ka shiru. Kuma na san ta ga dawowarka, ka gyara yanayinka, kar ka shigar mata gida a burkice hakan nan, insha Allahu zan san abin yi. Kwana biyu tsakani sai da ya san yadda ya yi ya samu layin ta wajen Marwa, shine dai tsohon layin nata wanda take amfani da shi tuntuni. Da wani layi Marwan ta fara mata magana ta WhatsApp har suka saba, in te wani abun Kulsum kan ce mata, kina tuna min da aminiyata wanda muka taso tun ƙuruciya, yanayi na rayuwa ne ya raba mu. Har ta kai ga Marwan ta bayyana mata kanta, tuni kuma suka ɗinke fiye da dama, duk da dai zumuncin ta waya ne kawai, in ta ce za ta zo Kulsum ƙi take yi, don bata san yadda jama'ar gidansu za su ɗauki lamarin ba. Shi kaɗai kwance bisa gadonsa, wayarsa ya zira wa ido tamkar zai zuƙe ta da ƙwayan idonsa, jerin lambobi ne yake kallo so yake kira, tsoro ya hana shi. Ƙarshe dai ya danna lamban idonsa a rufe, ƙirjinsa banda bugawa babu abin da yake yi, bakinsa cike da addu'ar Rabbi ya sa ta ɗauki wannan wayan. Wayar na hannunta tana ta chatting, ta zirawa lambar ido don bata santa ba, tunda ba ainihin layinsa da yake da shi ya kira ba, wani ne shi ma yake amfani da shi. Ganin za ta tsinke ne ya sa ta ta ɗaga wayan a natse ba wani ƙalƙale-ƙalƙale. Assalamu alaikum, ta faɗa hankalinta a kwance, wani irin abu ne ya tsirga masa tun daga tsakar kansa har tafin ƙafarsa, da sauri ya mai da idonsa ya rufe, nan da nan kuma jikinsa ya ɗau sanyi banda bugawa babu abin da ƙirjinsa yake yi. Jin shiru ne sai saukar numfashi ya sa ta ɗaga wayar daga kunnenta ta kalla, ganin ba katsewa ya yi ba, ta daure dai ta ƙara cewa, hello, salamu alaikum. Murya na rawa ya amsa mata, wa alaikum salam Ummu. Wani irin harbawa da zuciyarta ta yi, komai daren daɗewa ba za ta taɓa mantawa da wannan muryar ba. Ita ce muryar da ta yanke tsammanin sake jinta, ba ta taɓa zaton mai ita zai sake tunkarar ta ba. La'alla Allah ne ya amsa addu'arta ya dawo mata da shi, to in kuma ba shi ba ne wani ne mai irin muryar fa? Wata zuciyar ta nusar da ita, kai tsaye ta kuma ƙaryata zuciyar tata. Maganarsa ce ta katse ta daga musun da take yi da zuciyar tata. Ummu Kulsum, sahabinki ne fa, dan Allah ki saurare ni, ki mun magana Ummu Kulsum, na tuba, na san ne miki ba daidai ba, ki yi haƙuri kai ki waiwaye abin da ya faru ba ya ƙaddara ce, dan Allah ummuna. A hankali wani irin kuka ya ƙwace mata duk da ƙoƙarin danne shin da take yi. Nacin duniyan nan yayi ta yi magana, ta ƙi sai kuka take ta faman yi. A hankali har wayar ta suɓuce ta faɗi kan gadon, kamar yadda mai itan ma ta bi lafiyar gadon tana kuka. Sanin da yayi na duk ɓaɓatin kiran da yake mata ba ji take yi ba, ya sa shi ya haƙura. Tun daga lokacin ya sako ta gaba, kiran safe daban, na rana daban, na dare daban, babu ƙaƙƙautawa, da yake son shi take da gaske. Tuni ya janye hankalinta, ba ta waiwayen baya bare ta tuna abin da ya faru. Marwa ta kwashe komai ta faɗawa na batun aurenta da Suraj, kuma ita gaskiya ba son Surajin nan take yi ba, shi ma da alama yanzu baya ta tata, dan sai su rufe wata ma bai kira ta ba, har fin hakan ma sai in Bilkisu ce ta kira sannan su gaisa, wanda sautari ma in ya fahimci Kulsum ɗin aka kira sai ya ɗauki wani uzurin ya ɗora wa kansa saboda kar su gaisa. Da ummin ta fahimci kamar dole yake maganan, duk da dai ba wani abu marar daɗi yake faɗa mata ba, ya sa kawai ta saka namban shi a wani guri. Marwa har gobe tana son zaman Ummu Kulsum da ɗan uwanta, musamman yanzu da ta ga yadda sahabin ya dawo da soyayyar ƙawarta ta, don haka ne ta kwashe komai ta faɗa wa sahabin. Cikin rikicewa da damƙe kafaɗin Marwan, kina kallo zan rasa ta? Na shiga uku, ya zan yi? Ki faɗa min yadda zan yi Marwa, wallahi ina son Kulsum fiye da son da ne mata a baya ma. Marwa ta ce ka kwantar da hankalinka yaya, insha Allahu sai ka auri Ummu Kulsum. In dai har ita rabonka ce, ai ba a riga an ɗaura auren da Surajin ba, kuma fa ba son sa ma take yi ba ita ma. Yaya, shirya kawai mu je gidan nasu. Ya ce da ita kina ganin babu matsala?
Wallahi tsoron gamuwa nake yi da malam, ban kyauta musu ba abin da na yi. Ta haɗiye ta tafar gaban ta hanyar murmusawa kafin ta ce masa, babu abin da za su yi mana, malam ne fa, ka dai san halin gidansu Ummu, kai dai ka shirya, bari na je na faɗa wa Hajiya. A take Hajiya Izma ta yi amanna da zuwan, don haka ne da la'asar sakaliya suka isa gidan malam ɗin. Yana zaune shi da wasu mutum biyu a harabar gidan nan bisa kan kafet da ya zuba musu a ƙasa. Gabansu dogon jog ne na ragowar furar da aka damo musu. Marwa ce a gaba sai Hajiya Izma a bayanta, kanta a ƙasa tamkar mai tafiya a kan ƙwai. Da farko bai gane su ba, Dr. Iso kallo ɗaya ya musu bai sake mai da kansa ba, a zatonsa bakin mai ɗakinsa ne. Sai da ya ji Marwa na gaishe shi, ya ɗago kai gaba ɗaya sun zube a gabansa nan da suke zaune, fuska a sake cike da murmushi ya ce musu, a a a a, wa nake gani kamar ɗiyata Marwa? Murya na rawa da sanyin kuka ta ce masa, ina wuni malam, cewar Hajiya Izma. Lafiya lau alhamdulillahi Hajiya, ku shiga daga ciki mana, ai ba a gaisa a nan ba ko? Haka ne malam, mun gode, Allah ya ƙara girma, da wannan yaron muke, tana nufin Sahabi yana waje. A to dan me zai tsaya a waje kamar ba gidansu ba, maza Marwa, ko ma ki ce da shi ya shigo. Shi ma dai kai a ƙasa tamkar an ɗaɗɗaure ƙafafuwansa haka ya shigo, da ya rasa yadda zai yi kawai sai ya faɗa jikin Malam Isuhun yana kuka da dukkanin ƙarfinsa, yana nanata ya yafe masa. Ganin haka ta sa baƙin suka yi wa malam sallama suka tafi, wanda tuni sun gane shi ne wanda ya auri Kulsum ya sake saboda ƙaddarar da ta faɗa mata. Tuni dama sun san Sahabin. Gaba ɗaya sun naba a falon Hajiya Zainab, Sahabi da mahaifiyarsa dai kuka suke, ita kanta Marwan matse hawayarta kawai take yi. Ganin yadda nadama da dana sani suka bayyana ɓaro-ɓaro a fuskokinsu. Kukan da suke yi ne ya sa zuciyoyin Hajiya Zainab da iyalanta suka wuce daga abin da ba za a rasa ba na jin haushin abin da ya faru. Nan dai duk aka ƙara yafar juna, komai ya riga ya wuce. Hajiya Izma ba ta ƙasa a gwiwa ba, ta ƙara shigar da buƙatan Sahabi na son auren Kulsum a karo na biyu. Malam ya ce bayan ya sauke numfashi, ayya Hajiya, yanzu zancen da nake maki ma saura sati 3 a ɗaura auren Kulsum, ba don haka ba babu abin da zai hana a mai da aurensu tunda akwai damar ta koma gidan shi. To sai dai mu yi haƙuri da hukuncin Allah. Dole ta haƙura don babu dalilin da za ta ce sai an fasa auren an yi da ɗanta wanda shi aka fara aurawa ƙaddara ta raba. Kafin su wuce su tafi komai ya riga ya wuce, tamkar wani abu ma bai taɓa faruwa ba. Nan ma dai Hajiya Izman ta ƙara roƙon arzikin to ta baiwa ɗansu Nu'uman Marwanta, in ta yi masa ba sa buƙatan komai. Dr. Isuhu ya godiya ya kuma yi murna ya ce mata kada ta damu zai wani Uman ɗin magana. Cikin farin ciki aka rabu. Sai da suna waya ne Kulsum ke tambayan Marwa, ke ban ji daga gare ki ba kan aurenki da yayana, ke ma kin san ba yadda za a yi na ƙi Uman a matsayin miji, kawai dai ina tsoron kada ya ce a'a, duba da abin da ya faru, kuma kin ga yana da mata, sai in ga kamar ba zai yarda ba. Dallacin ina ruwanki da matarsa, kuma kin san ita ba ta da damuwa, babu ruwanta. Ai ina jin ba gida ɗaya ma za a haɗa ku ba, kin san ita a nan take, ke ba sai ya ije ki a gidajen ma'aikatansu ba, dama shi kenan kullum tafa bisa hanya. Ina ma dai yadda kika faɗa ɗin nan ta kasance hakan, Allah ya sa hakan ta faru. Kar ki damu, cewan Ummu Kulsum, ni zan ba da wannan shawarar. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin je jin yadda za ta ci gaba da kwaranyewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Ummi Ma'aji, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Zainab Ibrahim tare da Bilkisu Muhammad. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya wannan kafa ta Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.